Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana kashi na 17. Hafsi, na furta a hankali. Surprisingly, shockingly. Yarinyar ta taso da gudunta ta nufo ni. Da sauri na kai gwiwoyi na ƙasa na tare ta, muka rungume juna cikin farin ciki muna dariya. Sai da muka natsu na ɗago fuskarta daga jikina na kalle ta da mamaki. Ya aka yi haka, Hafsi? Wa ya kawo ki? Abu ne, na zaro idanuna sosai. Falon na karaɗe da kallo, babu kowa sai Momi da ke kallo a TV abinta. A hankali kamar mai raɗa na ce, "Abu yana ina?" Ta ce, "Ya tafi wajen meeting. Dama meeting zai zo a nan, shine na ce sai ya kawo ni wajenki." Na gyaɗa kai a hankali, ina ƙoƙarin ɓoye embarrassment ɗin da ya lulluɓe ni. I am still a stupid again to think that. Musamman Abu ya kawo Hafsi wajena, ko shi ma ya zo ganina ne. Ko ni asuwa, na tashi na kama hannunta na ce, "Taho mu je ɗakina ko?" Ta ɗaga min kai, tana watso min jerarrun fararen haƙoranta. Nawa Momi sanne da gida, ta amsa tana jefo min wani kallo. Ban kula da ita ba dai na ja hannun Hafsi sai ɗakina. A can fa hirar yaushe gamo ta ɓarke. Naga ta ƙara girma masha Allah kamar ba ita ba. Ta ce hutun makaranta suka samu jiya. Su Kasim suna gidan Anti Amira. Ita kuma da Abba ya ce zai zo Kaduna ta saka rigima sai da ya taho da ita. Na ja kumatunta ina dariya na ce, "Kin kyauta." Sai da na canza kayan jikina muka fita muka ci abinci. Muka dawo ɗakina. Na kunna mata cartoon muna kallo ni da ita. Ga popcorn a gefenmu da lemu muna sha abinmu. Da yamma na ɗauke ta muka fita cikin gari. Mun sha yawace yawacenmu har muka gaji. Sai da aka kira sallar Magrib sannan muka dawo gida. Bayan mun gama dinner muka koma ɗakinmu. Na buɗe jakar kayanta na fitar mata da kayan barci ta sa muka kwanta. Washe gari har cikin makarantarmu na shiga da ita. Bana da lectures, kawai yawo muke yi. Daga ƙarshe dai muka dire a gidan Anti Uwani. Bayan la'asar muna zaune a falo ne da su Abdulmalik. The Space Between Us muke kallo a tashar MBC. Sultan babban ɗan Anti Uwani ya kalle ni cikin tsokana. "Wai dan Allah me matsalar ki da wannan fim ɗin? Last time da kika zo gidan nan ma shi kika kalla." Na ce, "Kawai fim ɗin yana burge ni ne." Ya taɓe baki. A haka kuma idan aka ce mutum yana acting like a child sai ya ce ba haka ba. Kun zauna nasara suna raina muku hankali. Kun hau kai kun zauna. Filon kujera na ɗauka na jefa masa ya cafe yana dariya. Daidai lokacin wayata ta yi ringing, da sauri na ɗaga ganin sunan Mom. "Ke ki sauri ku dawo, baban Hafsat ya zo ɗaukar ta." Wani irin faɗuwar gaba ya ziyarce ni kafin in ji wani irin sanyi ya dabaibaye min jikina. Jikina har rawa yake yi lokacin da na tashi ina lalubar gyalena da jakata. Duk suka bi ni da kallo mai ɗauke da alamun tambaya. Na ce wa Hafsi ta tashi mu tafi, Abu ne ya zo. Yarinyar ta tashi tana gunguni ta tura baki. Ban ko bi ta kanta ba. Abin da na damu da shi a lokacin kawai shine in ganni a gaban Abu. In ɗora idanuna akan fuskar Abu. Anti Uwani ta fito daga kicin. Cikin mamaki take kallon mu. Ko kuma sai ina haka? Ba dai tafiya ba ko? Na ce, "Momi ce ta kira ni yanzu, ta ce mu je Abban Hafsa ya zo. Tafiya za su yi." Ta koma kicin ta dawo ɗauke da leda wadda aka saka plastic roba a ciki. Wadda na san dambun nama ne a ciki, sana'ar ta kenan. Bakery gare ta wanda ake sarrafa fulawa ta hanyoyi daban-daban. Suna kuma yin dambun nama a can. Ta miƙa wa Hafsat ledar ta ce, "Ga wannan sai ki ci a hanya ko?" Hafsat ta amsa tare da mata godiya. Su Sultan suka raka mu har waje. Mun ɓata mintuna 10 kyawawa ba mu samu abin hawa ba. Gashi an aiki direban gidanmu. Sultan ya ce, "Ke ma ku jira direba ya dawo mana. Sai ya kai ku. Na san ba zai jima ba, yanzu zai dawo." Na girgiza kaina a yadda nake ji na ɗin nan a ƙagare. Gani nake yi idan da halin in fiffike da wallahi sai na yi. Jiran direban nan daidai yake da bugawar zuciyata ta tsaya. Na san tsakanin ɗoki da ƙaguwa ma ba za su bar ni ba. Na ja hannun Hafsi muka fara tattaki. Allah ya taimake mu kafin mu yi nisa muka samu mai adaidaita sahu muka shiga. Ba mu muka isa gida ba sai ƙarfe 6 saura. A farfajiyar gidan motar Abu ce a fake a cikin gareji inda ake ajiye motocin gidanmu. Zuciyata ta fara wani irin tsallen murna. Duk yadda na so in ɓoye farin ciki na abin ya ci tura. Sai dai muna shiga falon murnata ta koma ciki. Ganin falon wayan babu kowa. Na ɗan haɗe fuska, ƙamshin abinci na jiyo yana tashi. Na san Momi ce take girki. Na shiga kicin ɗin na same ta tana zuba abinci a cikin kuloli. Tana gani na ta ce, "Yauwa, zo ki ɗauki wannan ki kai sitting room. Dadin ki yana can shi da abban Hafsa." Ban san lokacin da na saki ajiyar zuciyata ba. Ni ai na yi zaton ya gaji da jiran mu ne ya tafi. Kafin in shiga kicin ɗin babu irin tunanin da ban yi ba. Ƙila ya gaji ya tafi. Ƙila bai ma zo gaba ɗaya ba.
Ƙila motarsa ce ta lalace ya ajiye ta a gidanmu. Ya ɗauki ta Daddy ya tafi. Tunaninnika dai barkatai. Momi ta kalle ni ganin yadda nake girgiza ear to ear ta ce, "Lafiya?" Da sauri na gyara fuskata na ce, "Babu komai." Ta min nuni da tray ɗin da ta shirya flask da jugs na ruwa da lemo a kai, na cicciɓa na fita. Sitting room ɗin yana can a ƙarshen falon. Ƙofarsa ta waje ake shiga ta bayan gidan, inda ake hango ɗan ƙaramin garden ɗin gidanmu, amma akwai ƙaramar ƙofa a falon gidan wadda muke shiga ta ciki. Na tsaya a ƙofar ɗakin ina ƙoƙarin daidaita nutsuwata. A lokacin babu abin da nake da burin yi irin in zubar da kayan hannuna, in faɗa ɗakin ina tsalle da ihun murna, in faɗa jikin Abu. If that will not be possible kuma, maybe I should just shout so that duniya da mutanen cikinta su san cewa ina cikin farin ciki. Ina jiyo sautin dariyarsa da ke tashi daga ciki. Sautin dariyarsa kaɗai ma ta saka ni shivering. Ina ga kallon wannan brown eyes ɗin nasa. Na cije baki tare da yin knocking a bakin ƙofar. Na tura na shiga a hankali kaina a ƙasa. Su biyun zaune suke akan two seats wanda yake fuskantar ƙofar shigowa. Ina jin kakkaifan idanun mutane biyu a kaina. Hakan ya ɗan haddasa min harɗewar ƙafafu. Na ɗora kayan akan tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Na kuma zube a nan kusa da teburin. "Abba, ina yini?" Na furta a hankali kamar wadda take tsoron yin magana. Cikin muryar nan tasa a cike da ginshira ya amsa da, "Lafiya lau Nafisa ‘yar dadinta, kina lafiya?" Daddy ya masa raɗa a kunne. Ban dai san me ya ce masa ba, na dai ji sun kwashe da dariya a lokaci guda. Na ƙara yin ƙasa da kaina ba tare da na amsa tambayar Abu ba. Daddy ya ce, "Matso nan uwata ki zuba masa abincin, yanzu zai wuce." Sai lokacin na ɗan ɗaga kaina na kalle shi. Ina ɗagowa muka haɗa idanu da shi, na yi sauri na janye nawa idanun. Ban san ya aka yi ba kuma, sai sake tuntsirewa da dariya suka yi. Zuciyata ta ƙi aminta da hakan, shi yasa na sake kallonsa, ba tare da na shirya wa hakan ba. Wannan kallon murmushi yake yi, ba tare da ya ɗauke idanunsa daga kaina ba. "Ni fa ba yunwa nake ji ba, zan ci abinci idan muka isa gida." Daddy bai kula shi ba ya ce, "Zuba mishi abincin uwata." Na zaro plate na buɗe flask ɗin na fara zuba jollof ɗin spaghetti. Sai da yawuna ya gudana saboda yadda ƙamshinsa yake tashi. Na tsiyaya kunun aya mai sanyi a cikin cup na ɗora fork akan plate ɗin. Na ja teburin zuwa gabansa, na ɗan lumshe idanuna lokacin da na buɗe hanci, na shaƙi ƙamshin ina jin wani irin shauƙi. Ina ajiyewa na kalli Daddy da niyyar in tambaye shi ko in zuba masa shi ma. Ya ce, "Ni ba yanzu zan ci ba uwata, je ki kawai." Na ɗan yi murmushi na miƙe na bar musu ɗakin. Hafsi na zaune a kan kujera tana cin nata abincin. Momi kuma tana ɗakinta. Na wuce ɗakina na shirya kayan Hafsi a cikin jakarta. Na ciro wasu takalma da na siyo, dama na ce Hafsi zan bashi. Na je siyan takalmi ne na gan shi ya burge ni sosai. Sai dai babu size ɗina, don haka na siya daidai size ɗin Hafsi. Duk da ban san ranar da zan bata shi ba. Na ƙara duba wardrobe ɗina, babu abin da na gani wanda zan bata sai kayan kwalliya kawai na ƙara mata. Na ɗauki jakar na fita falo. Ina zama Daddy ya shigo falon ya ce, "Hafsi ta fita, Abba yana jiranta." Ta yi raurau da idanunta alamun ba ta son tafiya. Har ta bani dariya na kama hannunta na tashe ta tsaye. Momi ta fito daga ɗakinta hannunta ɗauke da leda ta miƙa mata. Daddy kuma ya ciro kuɗi daga aljihunsa ya bata. Na ɗauki jakarta muka fita. Abba har ya fito motar daga cikin gareji. Na buɗe wa Hafsi passenger seat ta shiga ta zauna. Na buɗe gidan baya na ajiye mata jakarta. Na kalli Abu da shi ma yake kallo na. Cike da damuwa na ce, "Abu, ba za ku yi haƙuri da tafiyar nan ba zuwa gobe? Ka ga fa dare ya yi." Ya girgiza kai, "Kar ki damu. Ai insha Allah yanzu za mu isa. Nan da Kano ai babu nisa." Na rausayar da kaina gefe. "Shikenan, since you insist. Allah ya kai ku lafiya." Amin ya ce ya ɗauko wani kwali an yi wrapping ɗinsa da gift ribbon ya miƙa min. Babu musu ko tambayar dalili na sa hannu na amsa. "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Na furta a natse, ya yi murmushi. "Sai gani na biyu ko Nafisa?" Na kalle shi ina so in tambaye shi. Gani na biyu kuma as in how? Sai dai irin murmushin da ke kan fuskarsa a lokacin ya daskarar da ni. Na kasa ɗaga bakina, ya tashi motar yana ƙara jifana da murmushi. A hankali ya ja suka fita. Da ƙyar na samu kuzarin ɗaga musu hannu, ina waving ɗinsu, har suka fita daga gate ɗin gidanmu. Na juya a hankali na koma cikin gida. Babu kowa a falon, na san suna ɗaki za su ɗaura alwala saboda na ji ana kiran sallar magariba. Ni ma na shiga ɗakina na ajiye abin da ke hannuna akan gado na je na ɗauro alwala. Na kwanta rubda ciki akan gadona ina jujjuya wayata a hannuna. Kamar ina jiran wani abu.
Ko da yake jiran kira ko text ɗin Abu nake yi. Gaba ɗaya raina ba a kwance yake ba da tafiyar dare da suka yi. Gashi tun ƙarfe 6:30 har ƙarfe 9 babu alamun kiransa. Bayan na san duka-duka a tafiyar bata fita awa 2 ba. Kamar ya san ina jiransa, text ɗinsa ya shigo wayata. "Mun isa Kano lafiya lau. Pretty tana gaida ki." Na yi saurin typing, "Masha Allah. Sannunku da zuwa." Sai a lokacin na ji kuzari ya shige ni, na tashi zaune, na buɗe kwalin da ya bani. Tarkacen chocolate ne da cookies a ciki. Daga ƙasan su na cire wani frame, hannun mace da namiji ne sarƙe da na juna a jiki. An yi ƙananun rubutu da wani irin yare wanda ban fahimce shi ba. Daga ƙasan hannun nasu dai an yi rubutu in bold kuma in capital letter. Na ɗan yi tsaki kaɗan. Ban san me yasa Abbi yake son rubuta min abu da wani yare na aljanu ba. Saboda Allah, ta yaya zan fahimci wannan rubutun? Na ƙara jan tsaki, na je na rataye frame ɗin a jikin bango. Abinci nake ci amma gaba ɗaya hankalina baya kan abincin. Na dai san kawai ina kwaso abinci da spoon ina saka shi a bakina. Tunanina ya tafi ga yadda Mommy take acting tun zuwan Abu. No, tun zuwan Hafsi ma, bayan su Abu sun tafi jiya. Mun gama dinner kenan na shiga ɗakin Mommy. Ta biyo bayana, san babu alamun wasa a fuskarta ta kalle ni. "Ummi, me yake tsakaninku da baban Hafsa?" Na kalle ta da sauri kuma cike da mamaki. Tambaya ce mai sauƙi, haka kuma amsar ta ba mai wahala ba ce. Amma me yasa na ji kamar ba a taɓa tambaya ta tambaya mai wahala irin wannan ba? Saboda ni a karan kaina ban san me ke tsakaninmu ba. Kai na girgiza mata. "Mommy, me kika gani ne?" Ta harare ni. "Ummi, ba cewa ne ki tambaye ni ba, amsa nake buƙatar ji. Me ke tsakaninku ke da baban Hafsa?" Na ɗan yi shrugging kafaɗa ta ina ƙoƙarin nuna babu komai. "Me ke tsakaninmu kuwa, Mommy? He just daddy's friend and I stay with them for a while. I think that's all." Ta ce, "That's all?" Na jinjina mata kai cikin tabbatarwa. "Yes." Ta yi shiru tana kallo na kafin ta sauke ajiyar zuciya. "Ko ma dai menene Ummi, ina fata za ki tsaya iya inda Allah ya ajiye ki. And alaƙar ku ta tsaya a haka Nafisa, no more. Ba na son wani magana ya fito daga baya, kina ji na?" Kallonta nake cike da mamaki, me ke damun Mom ne haka yau? Duk da hakan ban fasa ɗaga mata kaina ba. Sai lokacin na ga ta yi murmushi. "Good. Hurry up and go to bed." Nan ma kai na sake gyaɗa mata. "Sure Mom, good night." Ta yi murmushi ta juya ta bar ɗakin tare da ja min ƙofa ta. Sosai maganganun Mom suka tsaya min a raina. Ranar haka na kwanta ina ta nanata maganar ta. In tsaya a matsayina da Allah ya ajiye ni, kada wata magana ta sake fita bayan alaƙar mu ta yanzu. Tana nufin kenan kada in amshi Abu a matsayin mijina? Miji. Na ji na sake maimaita kalmar. Wa ya ce Abu zai zama mijina? Ni kaɗai nake imagining komai a cikin raina ba tare da tunanin shi Abu ɗin me yake tunani ba. Ni kaɗai nake tunanika. Na manta da cin amanar da nake shirin yi. To cin amana mana. Na zauna lafiya ƙalau da iyalan Abu cikin mutunci da girmamawa. Daga ƙarshe kuma kawai sai a ji na auri mai gida? Anya na kyautata wa kaina kuwa? Me zan ce musu to? Me za su ɗauke ni? Maciya amana ko me? Su Kasim. Shit. Me za su ɗauke ni yanzu? Na ji wata irin kunyar kaina ta kama ni. I wasn't thinking straight and smart. Ni da Abu belongs to different world. I think it's time for me to let him go. Let my dreams scattering just I like how did with my first love. Munir, zuciyata ta yi zafi sosai. Ni ba mai sa'a ba ce, me yasa ban taɓa samun nasara ba akan soyayya a rayuwata? I mean, me na rasa? I am a very beautiful and attractive young lady in my 20s. Ina da kyau, ina da diri, ina da duk abin da namiji yake buƙata a jikin mace. But why? Why? Ramla ta dawo da hankalina cikin restaurant ɗin ta hanyar jijjiga ni. "Hey babe, come back to your sense." Na zaburo ina kallon ta a tsorace kafin in harare ta. "What?" Na faɗa almost shouting. "Ke zan tambaya, you are deep in thought. Me ke faruwa da ke ne yau?" Na kai yatsa na taɓa idanuna, da gaske kuwa I was about to cry. Ga ruwan hawaye nan ya fara taruwa a idanuna. Ta rungume hannayenta a ƙirji. Tana kallo na cike da tuhuma, na sauke kaina ƙasa kawai. Ina wasa da cokali a cikin plate. I wasn't ready to discuss the matter with anyone a lokacin. I wanted to deal with anyone on my own. Don haka na share Ramla kamar ban san abin da take nufi da hakan ba. Har sai da ta kai ga yin magana. "Ba za ki magantu ba ne har sai na matse bakinki?" Na kalle ta, "Ramla, I'm sorry, okay? Idan na shirya za mu yi magana, please." Na faɗa a tausashe don na san halinta za ta iya takura ni. Hakan kuma daidai yake da saka ni kuka a cikin restaurant ɗin makarantarmu. Ta ce, "Da gaske?" Na gyaɗa mata kai, "Okay, kar ya daɗe fa, kin san bana son jira ko?" Na sake gyaɗa mata kai. Na ɗauki lemon exotic pineapple na kai bakina. Kamar ruwa haka na dinga zuƙarsa.
Sai kwalin kawai na ajiye a ƙasa. A tare muka miƙe muka fita daga restaurant ɗin. Muna fita na ji Ramla tana zunguri na a bayana. Na harare ta, baki ta taɓe cikin gulma ta raɗa min, "Mutumin ki is coming." Na kalli inda ta nuna min da idanuna. Munir ne tafe shi da abokansa. Suna tahowa inda muke, da alamun restaurant ɗin za su zo. Na ji ana zancen aurensa da aka ɗaura last week. Personally ya turo min invitation card na bikin nasa, amma a take na aika aka maida masa, don ban ga abin da zan je in yi a wajen bikin ba. Tsaki na ja na fara tafiya abina. Ramla ta biyo bayana, muka yi clashing da su. Amma Munir ko glancing at our side bai yi ba. Na ƙara jan tsaki a raina na ce, "Banza ɗan akuya." Sati 3 da suka wuce he was still following me around like crazy. Yana begging ɗina akan in bashi second chance. Shine yanzu daga yayi aure sati ɗaya yana share ni irin ya ji daɗin amarya ɗin nan. Na ƙara jan tsaki. Kamata yayi in ji da damuwata ba wai ta wani Munir ba. Hostel muka wuce ni da Ramla saboda ba ma da lecture a ranar. Next week za mu fara exams. Already mun yi covering lectures ɗinmu. Muna kan gadonta muna solving ɗin wata problem. Wayarta ta yi ƙara ta ɗaga. Ta ɗauki wayar ta kalli caller ID ɗin. Ni'ima ce ta ɗaga kiran tare da saka ta a hands free. "Guess what, guys?" Muryar Ni'ima ta doki kunnenmu cikin farin ciki. Muka haɗa baki wajen cewa, "Ya ne?" "Ba mu sha please," ta ce. Dama ta fara kauce-kauce. Ramla ta ja tsaki. "Malama, aiki muke yi, idan ba za ki faɗa ba ki kashe wayar kawai." Sai da ta gama kauce-kaucenta sannan ta ce, "Aure aka sa mana nan da one month." "What?" muka faɗa cikin ƙaraji. "What the fuck? Wannan ai rashin mutunci ne Ni'ima," in ji Ramla tana hararar wayar kamar Ni'iman tana gabanta ne. Ni ma na ce, "Lallai, mu da aka raina ne sai yanzu ake faɗa mana? Ba zan zo ba don ma ki ji." Ramla ma ta cafe. Nan muka hau ƙorafe-ƙorafe har sai da muka rasa abin faɗa. Sannan muka shiru. Ni'ima dai sauraron mu kawai take yi. Ina jiyo dariyar Sadiya daga background ɗin wayar ta ce, "Duka duka jiya ne aka yi abin fa." Muka yi ƙus ta ci gaba. "Mu ma ba mu yi zaton abin will be so soon ba. Kawai jin su muka yi, kun gane? Now, na isar da saƙon da zan isar, shikenan. Kun dai san you guys are needed one week before a fara bikin ko?" Muka yi dariya ni da Ramla, "Yeah, of course. Ai dole ne. Thanks God we are finishing our exams nan da sati 2." Muka yi sallama da su. Littafin da muke karanta muka maida gefe muka fara hirar yadda za mu gudanar da bikin. Wannan hirar ita ta ɗauke min tunanina gaba ɗaya akan maganar mom da sauransu. Daddy ya kalle ni. "Yanzu har sati ɗaya kawai saboda bikin uwata?" Na tura baki gaba. "Haba Daddy, su Ni'ima ne fa, kuma lokacin muna free tunda mun gama exams ɗinmu." Ya rausayar da kai, "Ai shi kenan, Allah ya kai mu." Na yi tsalle akan kujera daga zaunen da nake ina clapping hannuna. "Na gode Daddy, that's why you always be best." Na masa thumbs up da duka hannuna. Ya yi dariya, na ci gaba da duba littafin hannuna. Shi kuma ya ci gaba da kallon tashar sport. Can na tambaye shi game da D-form ɗin da ya ce zai sa a cika min, ya ce, "Ni na ma manta wallahi. Bari zan sake yi wa Ibrahim magana, in ji yadda ake ciki." Na ce, "Daddy, Abu kuma? Me yasa shi? Ni da ABU nake so in cike?" Ya ce, "Ba kya son zuwa BUK ɗin ne?" "Me yasa?" Na tura baki. "Ni na fi so ina kusa da ku Daddy. Yadda kullum ba zan sha wahalar ganin ku ba." Ya yi dariya ya ce, "Uwata kenan. To in kika yi aure kuma fa, kin san dai dole ki bar gidan nan ko?" Na sake tura baki. Momi ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da plate wanda aka yanka fruits a ciki. Ta kalle ni kafin ta maida kallonta ga Daddy. "Habibti, ina fatan ba gulmata kuke yi ba ko?" Daddy ya ce, "Mun isa? Ɗiyarki ce take zancen ba ta son rabuwa da mu." Momi ta ajiye plate ɗin a tsakiyar ɗakin. Duk muka sauka kan kafet ta ce, "Rabuwa kuma ai ya zama dole. Tunda da ke ɗiya mace ce kuma aure zaki yi." Ai fa an taɓo wa Momi inda yake mata ƙaiƙayi. Na faɗa a cikin raina, kwana biyun nan dama Momi kamar mai jira. Da an yi magana za ta hau zancen aure waye-waye. Sai da muka cinye fruits ɗin tas, na ɗauke plate ɗin tare da musu sai da safe. Na kai plate ɗin kicin kafin na wuce ɗakina. Na yi shirin kwanciya bacci, na buɗe hoton Abu a cikin gallery ɗina ina kallo. Kamar yadda ya zame mini al'ada a rayuwata kowane dare. Na janye idanuna daga kan hoton nasa na maida su kan frame ɗin da ya bani. Ban san me dalilin da ya sa ya bani frame ɗin nan ba. Ban san me yasa nake jin wani irin warmness da calmness a tare da ni a duk lokacin da na kalli frame ɗin ba. Ko ma dai menene, na yanke shawarar janye idanuna da zuciyata daga kan Abu. Ba mu cancanci juna ba. Bari mu dakata a nan sai mu haɗu da ku a shiri na gaba.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinka sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.